Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood. Yau ga ni na yau tattaki tun daga Abuja na zo shagon 'yar uwarmu ta masana'antarmu wanda muke gwagwarmaya da ita tun a baya. To gashi Allah ya mata liɗifi da baiwa, ya sa ta samu shagonta da kuma abin da Allah ya sare mata za ta yi. Amma kuma zan so a ce mutane su san irin, kin san cututtuka, abubuwa sun yi wa mutane yawa yanzu.
Gaskiya ne.
To musamman yanzu yadda ciwuka suka yi wa mutane yawa, so gashi kuma ku kuma kun zama likitoci masu ba da magunguna, kuma insha Allahu ina jin labarin an sha ana samun waraka.
Da yardar Allah.
To yanzu wanne da wanne magunguna da wanne magunguna ne a nan da kike saida, wanda ina da abokai da iyayen gida da yawa wanda wasu zan kawo su, wasu kuma yanzu zan runguma tafi musu da shi. In ce wannan daga shagon Ya Daga Allah.
Insha Allah. Kuma in sun sha sai sun dawo da yardar Allah.
To kamar da me? Insha Allahu, ni na sani. To kamar da wanne da wanne magani yanzu kike saida?
Wannan gaskiya ne, muna da magunguna kala-kala. Sannan duk wani ciwo da yake damun ɗan adam muna da maganinsa da yardar Allah. Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Allah ya ce tashi in taimake ka. To muna da maganin HIV.
HIV fa?
Yes.
Ciwon mai karya garkuwar jiki.
Ƙwarai kuwa.
Kina da maganin ta?
Da yardar Allah.
Gaskiya ne. Sai me?
Sannan akwai na shuga.
Shuga. Me ake ce mata da Hausa ne?
Shuga.
Ko ita ce paralyze?
Shuga dai. Eh, shi ne za a ce a'a, shuga wannan paralyze shi hawan jini ne.
Ok, hawan jini ne.
Shi ma hawan jini muna da maganin sa, shi ne paralyze.
Ok, akwai shi.
Amma shi shuga shi ciwo ne mai zaman kansa shi ma daban. Sannan muna da na sikila. To sannan dai da dama, duk dai wani ciwuka haka dai da dama dai insha Allah muna da magungunan sa. Sannan kuma a ɓangaren mata muna da setin jigida. Wannan seti ne na Yawwa.
Shi wannan setin jigidan ya yake shi to?
Shi wannan setin jigida, wannan jigida ne da mata suke sawa.
Jiƙawa ake sai a sa kafin a sa?
Sannan wannan kuma hayaƙi ne. Wannan kuma zobe ne.
To shi wannan hayaƙin duka ake ana jiƙa abin hayaƙin ake wa jigidan?
To ai ka san ba zan maka bayani duka komai da komai ba. Dole sai idan mutum ya zo sai a mai cikakken bayanin.
Ok, ni yanzu ba za a min bayani ba?
A ba zai ba. Ai lokaci ba zai bamu wannan damar ba.
Shikenan. To in kuma zan ɗau matata ba ka kai mata ba?
Sai ka kawo ta sai a yi mata bayani.
To tana Maiduguri fa.
Sannan bayan shi muna da gashi nan. Wannan shine dakan kaca-kaca. Wannan daka ne na musamman, daka ne mai mahimmanci shi ma ga ƴa mace.
Kaca-kaca. Kaca-kaca kika ce? Nan mata ne wanda za su sha ko namiji?
Ƙwarai kuwa. Mata ne zalla suke sha, amma kuma seti ne mai kyau, mai mahimmanci ga jikin ƴa mace.
To ku mata kun ji, ga naku.
Sannan bayan shi muna da setin ƴar gata.
Yar gata.
Eh. Sai ƴar gata ce kaɗai ma za ta yi amfani da wannan setin.
Ok, ita wannan sai ƴar gata suke sa.
Ka gan shi.
To na gan shi.
Seti ne na ƴar gata.
To yar gata in kin isa ga naki. Yar gata ga naki in kin isa.
Ai ko dai sai ƴar gata.
To sai wanne? Sai wanne?
To kaga sannan kuma muna da wasu kala-kala daban-daban wanda lokaci ba zai sa a ce sai an nuna komai ba.
To amma kina ta faɗan magungunan mata, su maza fa? Su maza ba su da matsala?
Maza su ma da akwai magungunan su.
To kamar wanne ki nuna min nasu?
Yo to kaga wannan.
Yawwa.
Wannan na ɓangaren iyali ne na maza.
Ok, to.
Sannan muna da, bari mu ga. Kaga wannan yaji ne shi ma na maza.
Shi yaji ne Da nama ake ci ko da me?
Ana ci da nama, ana ci abinci. To bayan muna da su kala-kala, ba iya wannan muke da su ba.
Gaskiya ne.
To bayan wannan kuma muna da wannan sabulu.
Shi ma na maza ne?
A'a, wannan sabulu ne na karya sihiri ko sammu ko aljanu ko mayu ko dai wani abu dai da ya danganci tsari na jiki haka. Wannan sabulun za ana wanka da shi, shi kuma wannan hayaƙi ne. To da yardar Allah duk wani abu da ya danganci tsarin jiki da wani sammu da na wani wane ne, insha Allah duk wanda ya amfani da wannan da yardar Allah to ya samu waraka.
Gaskiya ne.
Sannan muna da maganin sanyi ingantacce. Muna da magungunan sanyi garanti.
Garanti. Ni ma zan tafi da shi.
Da yardar Allah insha Allah.
Kamar wanne ya yi maganin sanyi shine wannan?
Yo to kaga wannan maganin sanyi ne? Muna da na ruwa, muna da su kala-kala, sannan muna da maganin istimna'i.
Na gane shi.
Mace da namiji wanda suke istimna'i.
Mace da namiji.
Shi ma muna da shi, sannan muna da maganin
To ɗauko shi ma mu gan shi shi ma. Ko ba ki kai ba? To haska musu da sun gan shi ai kowa bai da.
Sannan muna da Gashi na maganin istimna'i. Sannan muna da maganin sabaya.
Na girma haka, na sa ƙiba haka.
Me sabaya? Ƙiba wanda wato in ya siriri ne shi ya ce A'a, ni bai ni jin daɗi ne.
Ƙwarai kuwa. Ita ce wanda ka sha ka zama ƙato. Sannan muna da maganin ciwon mara na mata.
Na mata.
Wani yayin al'ada haka da wani ciwon mara da yake hana haihuwa, wani wane ne, muna da shi.
Eh, ko kuma wasa da al'ada.
Yawwa, duk muna da shi.
gane.
Sannan muna da maganin basir. Muna dai da duk wani magunoni dai da yake damun ɗan adam.
Na gane, gaskiya ne.
Da Allah muna da su.
To Hajiya Hasina ya daga Allah, wato ba komai za mu ce ba sai da alhamdulillah, lalle kin cika ya daga Allah. Wannan baiwar da Allah ya baki, ai ba kowa ba ƙaramin rabauta mutum zai yi da wannan baiwar da Allah ya bashi ba. To masu sauraro, kun dai ji kaɗan daga cikin irin abubuwan, duk da dai lokaci ba zai bar mu mu ta gabatar mana da duk magungunan da take ba, amma dai in dai magana ce ta su ciwon da yake damun wani ɗan adam, ba shi aka haife ka da shi ba, to in Allah ya yarda, in dai ka zo wannan shago na ya daga Allah, to in Allah da daga lokacin baka isa ka fitar da cutarka daga cikin wannan shagon ba. Bi iznillahi.
Insha Allah.
To tana da hanyoyin sada zumuntanta kamar haka, wanda za ku ko kuma lambobin wayan da za a neme ta, duk wanda yake buƙata a duk inda kake a faɗin duniya za ta iya tura ma da wannan magani, kuma insha Allah zai isa har gurinka ba tare da gargada ko wani kafici ishe ba.
Yardar
To yanzu za ku ji da za ta ba ku lamban da za a iya tuntuɓar ta ko a WhatsApp ko kuma a wani abu domin tambaya ko kuma buƙatar wani abin da yake damunka. To za ki so ki ba su ko da a account ɗinki na TikTok ko Facebook wanda za su bibiye ki, ko kuma number wayanki da duk wanda yake buƙata zai chatting da ke ko zai kira ki ce ga abin da yake so kai tsaye ba tare da wani confusion ɗin shi ba.
Wannan gaskiya ne. Muna a Instagram ɗinmu muna amfani da Ya Daga Allah. Facebook ɗinmu Ya Daga Allah. TikTok ɗinmu Ya Daga Allah. Sannan YouTube ɗinmu Ya Daga Allah. Sannan address ɗinmu yana nan Zoo Road, kan titin masallacin Murtala, opposite da Hoki Police Station. Yana nan plaza tana kallon Hoki, wannan a sama muke ba a ƙasa ba. Za a ga banner mu, Ya Daga Allah Traditional Medicine.
So yanzu kamar yadda ta faɗi hanyoyin sadarwarta, to don uwa duk mai buƙatar tambaya ko buƙatar wani abu zai iya tuntuɓar ta a cikin wannan page ɗin nata. To ko tambaya duk wani abu da ya shafi tushen ishin ma cututtuka ko wani magunguna da za ka yi tambaya, ko kana da wata lura da aka yi tambaya, ko ma menene, ka bibiye ta ta page ɗinta, ko kuma ga number wayanta nan a ƙarshe a ƙasan wannan bidiyo domin ka tuntuɓe ta ko ka kira ta ko ka yi mata chat. Duk yadda ka kasance, insha Allah kuma a shirye take da duk tambaya da kuma duk wata matsala da kake da ita, za ta baka shawara ko kuma za ta baka magani in Allah da wannan cutar taka za ta warke. To ƴan uwa, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.